Masu kallonmu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin shirin Kasuwa a Kai Miki Dole, shiri ne da ke duba yadda al'amura suke gudana a kasuwanni a ko'ina a faɗin ƙasar na. Sunana Aliyu Sani Baduko, wanda ni zan jagoranta wannan shirin. A wannan makon dai shirin Kasuwa a Kai Miki Dole ya kai ziyara ne tsohuwar kasuwan Fanteka, inda ta gudanar da ƙasaitacciyar walima ga sabbin shugabanninta wanda za su jara gaba kasuwancin na tsawon shekaru 4. Bikin dai da ya gudana a hotel ɗin na Asa Prime da ke garin Kaduna ya samu halartar manyan baƙi daban-daban ciki da wajen jihar Kaduna. Taron dai da aka yi ya haɗa da karama wasu shahararren mutane, musamman waɗanda suke baiwa kasuwar gudunmawa. Kasalika kuma an gudanar da lakcoci daban-daban. Alhaji Rufai Ahmad na ɗaya daga cikin dattawan kasuwa, ya kuma yi ƙarin haske dangane da faɗi tashi da suka yi wajen ganin cewa kasuwar nan ta kafu da kafafuwanta.
Da aka zaɓa cikin kwanciyar hankali, wanda dama shine makasudin jagoranci da tafiyar da muka yi da sauran 'yan Fanteka. Alhamdulillahi, gwamnati ta shigo ta ba da gudunmuwa daidai gwargwadon iyawarta. Gwamnatin Kaduna State ta ba mu gudunmuwa daidai gwargwadon iyawarta. Haka ƙaramar hukumar Kaduna ta ba mu gudunmuwa daidai gwargwadon iyawarta. Allah ya zaunar da Fanteka lafiya. Allah ya zaunar da ƙaramar hukumar Kaduna.
Alhaji Abdul Abdulrahman, babban mai taimakawa gwamnan jihar Kaduna ta fuskan kasuwanni, ya yi ƙarin haske ne inda ya kira ma ga sabbin shugabannin kasuwan da su zo don ganin cewa an tafi tare ta yadda kasuwa za ta ci gaba da bunƙasa.
Da ya wuce abin da al'umma suke so a ba su kayan su. Kuma dukkanin wani stakeholder da shaida na kasuwar Fanteka zai tabbatar da cewa da damar da muke da ita, ba mu ga mun zalunci kowa ba. Mun tsaya tsayin daka ganin cewa an tabbatar da cewa wanda al'umma suke so an ba su kayan su.
Sosai.
A bisa ga haka, ina so na jawo hankalin daukacin 'yan kasuwan jihar Kaduna gaba ɗaya, ba na Fanteka kaɗai ba. Na sani a jihar Kaduna irin ƙalubalen da kasuwanni suka fuskanta a gwamnatocin baya da suka wuce, musamman gwamnatin da ta shuɗe. Mun sani abubuwan da suka faru na rushe-rushe, mun sani abubuwan da suka faru na fitintinu da masifu da suka damu kasuwannin jihar Kaduna kusan baki ɗaya. Wannan tsarin da gwamnati ta zo da shi, shi sabon gwamnan jihar Kaduna, mai girma gwamna, ya yi abin da a tarihin jihar Kaduna ba a taɓa yi ba.
Sosai.
Da ya ɗauko mu ya samu kan cewa duk wata matsala da ke damun kasuwa mu rubuta mai, ni ne babban mai bashi shawara akan harkar kasuwanci. Kuma daidai gwargwado, lokacin da ibtila'in gobara ya samu al'ummar Fanteka, ni Abdulrahman ni ne na jagoranta da shugabannin Fanteka na wannan lokacin, na kai su gaban mai girma gwamna, aka tambaye su me suke so.
Wannan gaskiya ne.
Aka tambaye su me suke so, suka faɗa ma mai girma gwamna abin da suke so. Kuma muka zo da mai girma gwamna har kasuwa, ba wakili ya turo ba.
Wannan haka yake.
Aka ƙaddamar da aikin ci gaba, ya yi jawabi yadda Fanteka ke cikin zuciyar shi da kuma irin taimako da zai biyo baya. Kuma duk da haka, bayan ƙaddamar da wannan aiki da aka yi, sai da ya fitar da wani tsari da mu muka kira shugabannin Fanteka, aka tallafa musu da daidai adadin asarar da suka yi, ko ma fiye da abin da aka yi asara. A bisa ga wannan tsari.
A nasa ɓangaren, sabon zababben shugaban kasuwan Fanteka ya bayyana farin cikin sani dangane da wannan rana.
Yau mun shirya walima ne na murna, kuma mutane alhamdulillah sun zo. Mun gode ma Allah wannan haɗin kai da jama'a suka bamu, kuma Allah Ubangiji, kamar yadda suka bamu haɗin kan nan, mu ma Allah ya bamu ikon gudanar da abin da ya dace wanda zai zama daidai da abin da suke so, insha Allah. Sakona ga al'ummar kasuwar Fanteka shine mu bi doka da oda, mu zauna lafiya, shine babban abin da yake gaban mu in Allah ya so ya yarda.
Alhaji Umar Dan Salihi kuna ɗaya daga cikin waɗanda aka karrama kuma aka bashi mukamin mai taimakawa kasuwan ta fuskan watsa labarai, ga abin da yake cewa.
Rana ce ta farin ciki domin Allah ya nuna mana mun kafa sabuwar gwamnati a tsohuwar Fanteka. Kuma na biyu, muna wa Allah godiya irin nasarorin da muka samu tun daga kan gwamnatin jihar Kaduna da shugabannin ƙananan hukumomi da sauran al'umma. Muna samun goyon baya 100% wajen al'umma. Gaskiya mun gode wa Allah, mun gode don kowa ya ga yadda aka yi cincirindon al'umma, yadda suka zo suka taya mu murna. Gaskiya mun gode ɗari.
Wasu daga cikin mahalarta wannan taro sun bayyana jin daɗin su ne kamar
Chief Lawrence Enyesobi.
To gashi.
Daga Timber Zone, Igbo Timber Zone, Old Panteka.
Da wannan karamci.
I'm very, very grateful to God that answered our prayers. This change of government in Panteka is what we are praying for.
Bisa ga wannan karamci da aka nuna min, ina ji daɗi sosai ƙwarai da gaske. Tarihi ba zai manta wannan rana ba. Sannan ina godiya ga wannan shugabanni ko kuma organizers na wannan taro bisa wannan karamci da suka mini.
Lafiya an ƙare lafiya, kuma kana ganin yadda aka zo aka gabatar da duk jama'a, kowa yana murna, yana farin ciki da wannan al'amari.
Honorable Adamu Idris Rigasa, ni ne campaign director na Alhaji Nasiru Adamu, chairman na kasuwar Fanteka Tsoho. To alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki kuma muna godiya ga Allah da yasa aka yi wannan abu lafiya aka watsa lafiya, ko muna godiya ga dukkan jama'a da suka zo suka taya mu murna, da fatan Allah mai da kowa gida lafiya.
Nasir Umar Muhammad, organizing secretary na wannan tafiya.
To ya kake ji a wannan rana?
Wallahi very sweet, ina farin ciki. Ubangiji Allah ya sa albarka. Mun fara abu cikin nasara kuma yau gashi mun kai ƙarshe. Yau mun completing aikin mu, mun miƙa wa ma'aikatan da za su ci gaba da aiki aikin su. Muna yi musu fatan alheri, Allah ya ba su ikon yin adalci ga al'umma. Wannan shugabanci abun kuka ne, ba abun farin ciki ba. Da yawa suna musu dariya, suna farin ciki, amma nauyin da suka ɗauka, Allah muke addu'a ya ba su ikon sauke, Allah ya ba su ikon yin adalci.
Comrade Jakub Yahaya Abdullahi. Alhamdulillah, wato yau kusan a ranar farin ciki ne ga ilahumar al'ummar Fanteka da kuma ilahirin jama'ar jihar Kaduna na aka inauguration din waɗanda yake zaɓaɓɓun waɗanda shugabanni wanda yake aka zaɓa cikin wannan kasuwa mai albarka, wanda yake in ka duba za ga manyan baki sun zo, kowa yana ta farin ciki da sauransu.
Wasu ma da aka karrama ga abin da suke cewa.
Ina farin ciki ƙwarai da gaske da wannan ci gaban da Allah ya kai mu gare shi. Kuma kamar da kuka sani, mutanen Fanteka kuma mutanen arziki ne. Mutanen arziki ta hanyar ƙoƙarin kan suke a komi a kullum a kowane lokaci na ci gaban kansu da wasu. Kamar da na faɗi, Fanteka ce za ka kawo sana'a kowace iri ce ka iske a ko su kuma su ka hannu biyu kuma cikin nasara.
Wasu ma da aka karrama ga abin da suke cewa, da kuma suka wakilci iyayen gidansu, sun bayyana jin daɗinsu dangane da wannan karramawa da aka yi wa iyayen gidan nasu.
Farin ciki ƙwarai da gaske da wannan ci gaban da Allah ya kai mu gare shi. Kuma kamar da kuka sani, mutanen Fanteka kuma mutanen arziki ne. Mutanen arziki ta hanyar ƙoƙarin kan suke a komi a kullum a kowane lokaci na ci gaban kansu da wasu. Kamar da na faɗi, Fanteka ce za ka kawo.
Sana'a kowace iri ce ka iske a ko su kuma su saka hannu biyu kuma ku cikin nasara. Kuma kawo yaron ka wuri in ko zai iya koya kuma hanyar da suna kasuwancin su. Za ka taƙaice ina da kuma fata alheri, Allah ya sa albarka, Allah ya tabbatar da alheri, Allah kuma ya ce shugabanni riko.
Assalamu alaikum.
Allah kuma ya tabbatar mana da alheri. Allah ya riko da hannun, Allah ya riko da hannun kamar da aka amince da su aka ba su wannan nauyi, Ubangiji Allah ya ba su ikon saukewa.
Wasu ma da aka karrama ga abin da suke cewa da kuma suka wakilci iyayen gidansu sun bayyana jin daɗin su ne dangane da wannan karramawa da aka yi wa iyayen gidan nasu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammadu Sanusi AA Jitan. Ni yaron Alhaji Habu Bobo. Sannan kuma mu ne waɗanda muka tsaya tsayin daka domin a ce an tabbatar da adalci da sauransu. Yanzu dai muna ma Allah godiya da ya ba Alhaji Nasiru Adamu mulki. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu nasara.
Abdulmajid Usman, ni ne a matsayin manaja na wannan kamfani Iyatawa Global Ventures.
Masu sai da mene?
Muna sai da MDF, muna sai da Ega board, sannan muna sai da marine board. So ina tunanin duk wani kalan da kake so in ka zo nan za ka samu.
Ga shi a yau an karrama mai gidanku mai wannan kamfani, ya kuka ji?
Eh, gaskiya abun farin ciki ne, sannan kuma wannan abu ne wanda ba za mu ce komai ba sai dai mu ce Allah ya ƙara barin zumunci, saboda shi ciyaman wanda Allah ya ba wannan shugabanci kamar ɗan uwa ne a wajenmu kuma yaya ne a wajenmu. So muna mai fatan alkhairi.
Kaɗan kallo na. Kawai
Sunanka da matsayinka.
Sunana Nasir Yusuf na Dabo ɗan Kantoma, wanda nake zaune a nan Dutsen Mara Express. Ina tare da aiki da ɗan uwana Umar, ni ne manajan shagon shi. Muna sai da tiles na bango da na ƙasa da roba ceiling, kuma ko an siya muna kaiwa har gida ma.
To gashi a yau an karrama wannan ɗan uwa naka ne wannan guri naku shugabannin kasuwar Fanteka, ya kuka ji a yau?
A gaskiya muna farin ciki sosai da samun wannan nasara da aka yi, sabida duka da wancan sabon da tsohon da ya sauka duka dai mutanenmu ne. Amma yanzu muna nuna goyon bayanmu ga wannan sabon da aka samu. Sai dai mai fatan nasara, Allah ya taya shi riƙo, Allah ba shi ikon sauke nauyin da aka ɗaura mai a kan shi.
Abdul CD on the beat.